Yana daga cikin makircin shaiɗan ya sa ka ka dinga keta mutuncin mutane, ya nuna maka ka isa, ya nuna maka ba komai, ya nuna maka ba abin da za a yi, ai kai ka isa, kai wane ne, kai wane ne, kai wane ne. Akwai ranar nadama, akwai ranar ƙin dillanci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kare mutuncin musulmai, Allah kuma subhanahu wata'ala ya ba mu nasara akan shedan. ‘Yan uwa masu girma, Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullul muslimi alal muslimi haramun. Duk wani musulmi game da ɗan uwansa musulmi haramun ne ya aikata damuhu wa irduhu wa maluhu. Duk wani musulmi akan musulmi haramun ne ya taɓa masa alfarma uku. Na farko shine jininsa, na biyu shine mutuncinsa, na uku dukiyarsa. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi wato ya fito da shi. Wannan hadisi mai girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana irin matsayi na mutuncin musulmi. Kamar yadda a baya muka ji abubuwa guda shida na haƙƙin musulmai akan junansu. To haka wannan abubuwa guda uku na kare mutunci wa musulmai akan junansu. Ranar lahira akwai hisabi. Hisabi da za a yi ranar lahira akan waɗannan abubuwa guda uku ne. ‘Yan uwa masu girma, hisabi ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya sa mu tsira. Za a yi hisabi na farko akan haƙuƙuwan Ubangiji subhanahu wataala, sannan za a zo a yi hisabi akan haƙuƙuwa na mutane. Haƙuƙuwan Allah subhanahu wata'ala da za a yi hisabi a kansu, na farko shine wato haɗa Allah da wani, wanda Allah shi ya halitta kuma aka zo aka bauta ma wani. Akwai waɗanda bayan Allah ya halicce su ba shi suke bautawa ba. Akwai waɗanda kuma suna bautawa Allah amma suna haɗa shi da wani. To dukkansu Allah ya ce baya so. Allah ya halicce ka, ka bauta masa shi kaɗai. Wannan yana daga cikin jawabi da Allah zai yi ranar lahira kafin a fara hisabi. Zai ce yau akwai al'amari tsakanina da mutane da aljanu, ni na halicce su amma suka bauta ma wani, ni na musu baiwa, duk abin da suke da shi ni na ba su, amma ba su gode min ba, suka gode ma wani. To akan wannan su ne hisabi da za a yi ranar lahira na haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya halitta a bauta ma wani, ya yi kyauta a gode ma wani. To duk mutumin da bai tsira daga wannan abu guda biyu ba, to tun daga lokacin zai gane ya halaka, ba zai samu tsira gaban Allah ya tafi aljanna ba. Idan mutum ya tsallake wannan, Allah ya taimake ka ranar lahira ka tashi cikin masu kaɗaita Allah, masu bautar Allah, ba sa yi ma Allah shirka, to ka gode. Ka samu kanka a cikin masu gode wa Allah akan ni'imominsa, Sun yadda Allah ne yake musu ba wani ba. To ka dace, ka gode wa Allah, ka dace. Wannan shine ka tsallake sirati na farko. Sai kuma abu na biyu ko na uku shine akan ibada, ya kai ya ka bauta wa Allah. Ita kuma ibada bincikenta guda uku ne. Na farko shine abin da kai da sunan ibada, shin Allah ne sa ka ko annabinsa ne sa ka? Wannan shine tambaya ta uku. Ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka haye. Ka gode wa Allah akan ni'imominsa. Na biyu, ka haye. To sai a zo kan maganar batun ibada, a gani ibadar da kai, wa ya sa ka? Idan babu wanda ya sa ka, kai ka sa kanka. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu ish haba'an mansura. Ta waye gari tun daga nan ka tashi a tutar babu. Gashi ka bauta ma Allah, amma akan bid'a, ka tashi a tutar babu. Na biyu, ka bauta ma Allah akan ilimi, ba akan jahilci ba. Idan baka bauta ma Allah kan ilimi ba, ka tashi a tutar babu. Domin labudda an takuna muttabi'an lin nabiyil huda sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da zaka yi a musulunci sai ka koya daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wanda ya koyo daga manzo Allah ya koya maka. Amma ka yi da ka, haka tashi a tutar babu. Saboda haka wajibi ne kowa ya zama ɗan makaranta ne, mai koyon karatu, mai koyon addini. Amma kana bauta ma Allah da ka, to za ka tashi a tutar babu. Cikon na uku a cikin na biyu, a cikin na uku shine zamanto ka bauta ma Allah da ikhlasi, don shi ya gani ba don wani ya gani ba. To wannan su ne hisabi da za a yi wa mutum na ɓangaren Ubangiji subhanahu wata'ala. A tambaye ka, a bincika da farko a gani wa ka bautawa, ka haɗa Allah da wani ko baka haɗa ba. Na biyu, wa ka gode wa bai wanda Allah ya maka, wa kake godewa? Thumma la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im. Za a tambaye ka daidai ruwan sha, waye baka, wa ka godewa? Sannan a dawo kan na uku wajen bauta, wa ka bautawa, ya aka ce, wa ya koya maka bautar? Nan ne muka samu abu guda uku. Ya zama to duk abin da za ka yi da sunan addini, ya zama Allah ne sa ka ko manzon Allah ya sa ka sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a same ka kaje ka koya. Na uku, a same ka kayi domin Allah. To idan ka samu tsira daga wannan, to a lokacin za a auna maka aikinka, za ka yi ta farin ciki. Za a sa sikeli a auna maka aikinka ga me ka samu a cikin wannan ibada da kai na Allah subhanahu wata'ala. Allah ya samu haye.